Zuwa masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Haɗi ladi kuna ta na sashen Kaftan TV. A ci wannan shine shirin jaridu da ke zama kai tsaye a daidai wannan lokaci. Kun ga ina muka shirin jaridu wannan rana na Juma'a. Daga bisani ko mun je hutu daga lokacin yanzu kuma mun dawo a yayin da muka shigo da bakinmu wanda za mu tattauna da su ko kuma za mu kalli manya-manyan labaran da jaridunmu na wannan rana a wato suka kunsa a daidai wannan lokaci, wanda a daidai wannan lokaci a kusa da ni daga nan ina tare da Honorable Habib Gaju, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Daga can gaba kuma wato muna tare da wato Comrade Mudassir Ibrahim a wato Bichi. Da fatan kun iso lafiya. A Honorable, idan na fara da kai, za mu fara da jaridar Daily Trust, wanda babban labarinta ya gini ne akan yadda wato kamar ya zamanto wani salo na yadda ake ta nuna goyon baya ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, musamman a game da zaɓen da ke tafi na shekara 2025. A ƙasar labarin sai jaridar take tambaya kan cewar shin menene tunanin 'yan Najeriya a game da wannan nuna goyon baya da yake ta ƙara samu, musamman a ji hankalin da jam'iyyar APC ta taron koli, wanda anan ma ta ƙara amincewa da cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shine halastaccen ɗan takara a shekarar 2027. In akwai wani mai shinshina to ya haƙura har sai kila ko ya kammala a wato wa'adin shi. A matsayinka na mai bibiya da kuma kallon al'amuran da suke gudana na yau da kullum, kana kallon wannan abu a jam'iyyar APC ne take kiɗan take rawanta, koko suna yi ne tare da wato yawun 'yan Najeriya wanda sun yaba da salon mulkin shi sa wato ake ta samun wanda suke ficewa daga wasu jami'ai suke zuwa koma jami'ar APC da kuma nuna goyon baya?
To, alhamdulillah. Na farko, ita take kiɗanta, ita take rawarta. Na biyu, za mu ce tana da 'yancin ta yi taronta, kuma tana da 'yanci, ka gane ai, ta ce ta yi endorsing shugaban ƙasa. Wannan harkokinsu ne na cikin jam'iyya, amma ba su da hurumin da za su ce ma wadda kada wani ya yi takara. Wannan ba su da wannan hurumin, don 'yanci ne da kundin tsarin mulki ya ba ma ɗan Najeriya a matsayin shi na ɗan adam. Ka tsaya takara a zaɓe ka, kuma kai ma ka zaɓa. Ka gane yayi, shi yasa ko kana takara ma za ka zaɓi kanka. Ka gane, kana da ƙuri'ar da za ka zaɓi kanka. So ba su da wannan hurumin, kuma kowane jam'iyya za ta iya ta fito da ɗan takararta, ka gane ai, ta kara da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Wannan shine demokradiyya. Amma su shiga hurumin da ba nasu ba, su ce wai ba wadda zai yi takara da shi ko kuma shi kaɗai ne ɗan takara a Najeriya. To dama su waɗannan 'yan majalisu da gwamnoni da ake saya ake zunduma su a cikin jam'iyyar APC, wannan ce manufar? Na farko kenan. Na biyu, waɗannan waɗanda suke canza shekan nan, su kam suna tare da al'ummarsu, suna jin abin da al'ummarsu suke faɗa daga mazaɓunsu? Kawai mutum ya rubuta takarda ya ce wai da ni da iyalai na mun yi shawara da abokaɗan harka na, my business associate, ka gane, my family and friend and business associate, so I decamp to I resign my, kamar na yi murabus daga cikin jam'iyyata. Ka gane ai? So wannan shine abin da doka ta tanadar a kundin tsarin mulki, cewa aka ce jam'iyya ake zaɓa. Saboda haka in ka bar jam'iyya, ka bar kujerar jam'iyya, ka sauka, jam'iyya ta kawo wadda take so ta ɗora a wurin.
To amma kana ganin hakan yana yiwa?
Ah, to ai saboda yadda muke ganin kotunan mu suke, ai a lokacin Obasanjo ai akwai waɗanda aka saukar akan kujerunsu saboda sun bar jam'iyya. Akwai wadda jam'iyya ta zalunce shi, ta ƙwace mishi tikitin shi, ka gane ai, sai da aka yi zaɓe aka gama, kotu ta ce ba kai ne ɗan takara ba, ga ɗan takara. Kuma an yi wannan da yawa. Mun ga abin da ya faru a Zamfara da Rivers State, wadda Jam'iyyar ba ta yi primary election ba, ba ta yi zaɓen fidda gwani ba, ka gane ai? Kotu ta ɗauka ta bama waɗanda suka yi zaɓen fidda gwani kuma suka shiga zaɓen, ta ɗauka ta ba su. So wannan kaɗai ya isa ya zama ishara. So babu wani abun da wata jam'iyyar APC za ta gaya wa ɗan Najeriya Bola Tinubu ya zarce 2027. Kai da baka ma cika shekara 2 ba, har yanzu kana magana 2027. So me kake nunawa? Kai baka yi aikin komai ba, baka samar da tsaro ba, baka samar da ilimi ba, baka samar da lafiya ba, baka wanzar da zaman lafiya ba, baka daidaita tattalin arzikin Najeriya ya zama daidai da yadda 'yan Najeriya suke rayuwa.
Amma sun ce suna bakin ƙoƙarin sa yi.
Yo, bakin ƙoƙari a baki suke faɗa ai. Dama bakin ƙoƙari a bakin ƙoƙari a baki ake yi, ka gane ai? Wanda yake aiki ai shi a ƙasa ake gani, ka gane ai?
Ba baki ba.
Kowa ji yake a jikin shi. In Najeriya ta yi kyau, tattalin arzikin Najeriya ya gyaru, ɗan Najeriya ne zai ji. Dama su ba ji suke ba, saboda kuɗaɗen su a cikin aljihun asusun gwamnati suke rayuwa, da albashinsu da allowance ɗinsu da tafiye-tafiyensu da cimakansu da shamakansu da wane ne ɗinsu da motocinsu da man da suke sha da komai. Wasu ma har da kuɗin asibiti da makarantar 'ya'yansu duka a cikin aljihun gwamnati yake. So wani iya bakacin ƙoƙarin su suke?
To
Talaka ya kai wannan, ya samu wannan matsayin ne? Yau ga abinci kawai yana nema ya addabi ɗan Najeriya. Ruwan sha wannan yau ya addabi ɗan Najeriya, yana neman ya zama naira, daga ya zama ₦50 yana nema ya zama ₦100 wannan ledar fiye wata, ba ma ta kwalba ba. So wannan hatsari ne babba ga tattalin arzikin Najeriya. Yadda ake asara, yadda 'yan kasuwa suke asara, yadda hanyoyi ba su da kyau, kayan da ake ɗaukowa na kasuwanci suke lalacewa akan hanya, motoci suna hatsari saboda muguwar hanya da dai sauransu. A toshe hanya kwana da kwanaki, ka ɗebo kayanka, ka siyo kayanka, ya yi sati bai zo kasuwa ba, daga Kano zuwa Lagos ko daga Kano zuwa Onitsha ko daga Onitsha zuwa Kaduna ko zuwa Yola ko zuwa Sokoto, ya yi kwana da kwanaki bai je ba. Riban me ka samu? Ka gane ai? Shi ma mai motan da ya yi dakon da motar shi ta lalace ka akan hanya, riban me ya samu? Ka gane ai? So duka wannan idan ka hada, yau dan Najeriya bai da wani sukuni ko wani yanci da zai yi dogaro a kan shi ya ce wai yau ni dan Najeriya ne, na ƙasata ina alfahari da ita saboda ta kula da muraduna, ta biya mini bukatuna. Wannan shine demokradiyya. Ba wai a je a taro a wani zaure a ce wai gwamnoni da 'yan majalisu da dududu ba su kai mutum 2,000 ba, su kai ko mutum 500 ba su kai a wannan ɗakin taron ba. In maka ta mahaukaci, dududu ba su kai su 500 a cikin wannan ɗakin taron ba da suka ce wai sun
Amma akwai jaridar da ta wallafa cewar yanzu APC tana ta samu gononi har kusan 22 wanda suka nuna goyon baya ga shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu.
To yanzu misali, PDP ta taɓa samun gwamnoni guda 31
a baya.
A baya. Ya hana ta faɗuwa zaɓe? Ya hana 'yan Najeriya su canza ta? So APC ta jira fushin 'yan Najeriya. Ka ji abin da 'yan Najeriya suke faɗa yau, tun daga kai tun da aka fara canza shekan nan. Ka ji abin da 'yan Najeriya suke faɗa.
To me suke
Ana so a mai da Najeriya jam'iyya ɗaya, ka gane ai? So jam'iyya ɗaya kuma ita ce tauye hakki.
Ita ce ka rufe adawa, ita ce ba ka ɗan Najeriya bai da yanci. Duk abin da aka ce an yi, dole ka bi. Baka da wani muradu da baka da wani hakki ko wani muradu da za ka fito ka ce abin da aka yi ɗin nan ba a yi daidai ba, kai baka yadda da shi ba, ko abin nan zai cutar da kai ko zai kashe ka. Misali zan baka, yau idan aka ce an ƙara kuɗin asibiti, ko za ka mutu, wa zai fito ya yi adawa cewa don me yasa aka ƙara, a rage ko a cire shi? Babu. Ka gane ai? Yau shine azabar da muke ta sha, wahalan da muke ta sha. Yanzu cire tallafin man fetur da aka yi, inda ba dan Allah ya kawo mana Dangote ba, ka gane ai, da su Buwa Abdulsamadu, Isiyaka Rabiu, da su Otedola da dai sauransu, inda ba dan Allah ya kawo mana su ba, ai da NNPC kaɗai da ta kashe ɗan Najeriya mus lahira. Da sai litan mai ta koma ₦2,000 ko tafi haka. Yau ka duba farashin kuɗaɗen ƙasan waje da kuɗaɗen Najeriya. Yanzu kan ɗan Najeriya ya haƙura da tafiye-tafiye ma, kasuwancin ma ba zai yi ba. Wanda suke kukutawa ma su je aikin haji, ka duba yadda yanayin ya zama. To irin wannan rayuwar ce za mu zauna a kanta? Mu noman mu tsaro ya hana mu yi noma, ga tsadar takin zamani ya dabaibaye mu, ya ɗaure mu, ya rataye mu, ga da ya rataye Ina zuwa mana.
Amma duk waɗannan abubuwan da kake Lissafa, wannan gwamnatin a ce ba da wani abin da a ba mata, honorable.
Da ya rataye mu, sai 'yan bindiga kuma su zo sai su harbe ka a gonarka bayan takin zamani da tsadar wannan ya rataye ka. So a irin wannan yanayi ne dole abincin ƙasar waje shine zai shigo, ka saya da tsada, ka ci rana ɗaya, ba za ka iya ka ci sau biyu ba, ba za ka iya ka ci sau uku ba. In kana da iyalai, ka shiga uku.
To Allah shi kyauta.
So, wannan shine wannan din. So mu tambayar ka ko ya gada ko bai gada ba.
Bara mu je gurin comrade, in mun dawo sai ka
A wurin waye gada? A wurin Muhammadu Buhari ya zaɓa.
Comrade, idan na zo gare ka, duka muna tare nan, kaji irin sharhin jaridun da muka kawo a wannan rana, duk sun karkata ne akan abin da ya shafi nuna goyon baya da wato gwamnoni da jigajiga jam'iyyar APC suke akan cewar lallai dukkan wani mai shirin shinshinan kujeran Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ana shugaban kasa mai ci a yanzu, to da ya haƙura, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shine sahihin ɗan takara a ita wannan jam'iyya. Shin kana kallon wannan nuna goyon baya, me makoman demokuraɗiyya game da wannan nuna goyon baya ko makoman Najeriya?
Assalamu alaikum rahmatullah. Ina ƙara godiya ga Allah mai kowa mai komai da ya nuna mana wannan lokacin. Abu na farko, hange na farko da na fara yi akan wannan abu da suka yi, suka ce sun yi endorsing ɗin mutum ɗaya akan cewa shine zai musu takara a zaɓe mai zuwa na 2027. Ni ina ganin cewa shekara 2n da ya akan mulki ya kasa taɓuka komai, ya kasa yin komai wanda al'umma za su amfana, wanda 'yan ƙasa za su yi san barka da shi. Sun tabbatar kuma akwai waɗansu mutane waɗanda idan suka zo suka nuna cewa suna son wannan kujerar, ko da yana kai, za su iya su doke shi su samu primary election. Dalilin abin da ya sa waɗannan gwamnoni suka fito suka yi endorsing ɗinsa a matsayin ɗan takara guda ɗaya. Abu na biyu, wani hange da muka yi, ai wannan abu ba sabon abu ba ne ba. A 2014, 2014, ai wannan abin gwamnonin jam'iyyar PDP su 21 su ma sun fito sun yi endorsing Goodluck Ebele Jonathan a wancan lokacin a Sun nuna goyon baya akan cewa shine dan halattaccen ɗan takara a wannan jam'iyya tasu.
To sun nuna goyon baya.
Amma daga ƙarshe me ya faru? Wannan kuma ruguguwa da al'umma suke ta yi, su ke ta ƙoƙari a faɗa jam'iyyar APC, a faɗa jam'iyyar APC. Ai 'yan Najeriya su ne waɗanda za su yi shari'a idan Allah ya kai mu 2027 ɗin nan. A wannan ruguguwa da suke yi suke haɗawa lokaci ɗaya, idan Allah ya kai mu lokaci za a yi musu fallon ɗaya. Dama kitso suke yi da kwarkwata.
Mutanen kirki suna shiga, mutanen banza ma suna shiga. Kuma na tabbatar akwai waɗanda su suka shiga wannan jam'iyya domin su samu sirrin abubuwan da suke yi ne a wannan jam'iyya, a yi amfani da wannan daman mu kuma mu fito mu zo mu ƙwace zaɓe da izinin Allah, mu ci zaɓe da izinin Allah. A kuma kamar wannan abu da suka fito suka yi, ni ina ganin babu wani abu gwaninta da ya cancanta ce sun fito sun nuna mutum ɗaya sun ce shine ɗan takara a wannan jam'iyya tasu. A kamar abin da ke faruwa a jiha ta jihar Kano, ni na san mutane da dama waɗanda suka fito suka ce yin takara da Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, neman kujerar wannan gwamnan Kano, asarar kuɗi ce da ɓata lokaci, saboda gwamna ya fito ya nuna demokaradiyya ake yi, yana faranta wa al'umma, ya ba da ayyuka da dama. Yanzu ana aiki a jihar Kano fiye da yadda kake tunani. Ya duba ilimi, ya duba harkar ruwan sha. Kana zaune a social media za ka yi rubutu ka ce, "Gwamna, muna da matsala a guri kaza," zai duba kai tsaye, zai maka reply. Kuma lokaci ɗaya zai duba waɗanda suke da alhakin abin, ya yi musu magana, ya gaya musu cewa daidai guri kaza fa akwai matsala, akwai matsala kaza a gurin, da Allah a je a duba domin a gyara, ya ba da lokaci kaza, da Allah a gyara musu waɗannan matsalolin. Haka ake so demokaradiyya ta kasance. Amma wannan gwamnati da ake yi ta shugabancin ƙasa, baka da daman ka faɗa albarkacin bakinka, baka da wani abu wanda zaka iya yi idan baka cikin wannan system ɗin nasu da wata ƙungiya da suka fitar.
Wani tsari nasu.
Wani tsari nasu, idan baka daga ciki, baka da daman da zaka fito ka faɗi wata magana ko kuma ka ce ga abin da al'umman Najeriya suke so, dan Allah dan Annaba a duba lamarin a yi musu. Wannan gaskiya take haƙƙin demokaradiyya ne. Kuma na tabbatar in Allah da babu inda za su je. Yanzu kan su ne halittattun waɗanda aka zaɓa a zaɓen da ya wuce na 2023 da ya wuce.
Amma baka kallon cewa wannan nuna goyon bayan kamar wani salo ne na inganta a wato mulkin demokuraɗiyya, wanda idan zaɓe zo akan samu rigima na cikin gida, wanda hakan kan sa wato ya haɗe jam'iyya ko kuma ya halaka ta? Ba ganin wannan salin alin kowa riga san matsayinsa?
A salin alin, saboda babu yadda za a yi idan har aka ce za a yi primary election wanda aka saba yi a dukkan jam'iyyu, ya tabbatar ba shi da wani abu wanda ya yi wa 'yan Najeriya waɗanda har su waɗannan 'yan jam'iyya za su zo su ƙara zaɓarsa akan ya zo wa'adi na biyu. Saboda haka ya bi gwamnonin, ya je shawara da su, ko kuma su gwamnonin suka shawara a kansu, suka ce sun zo sun zaɓe shi akan babu wata hamayya. Amma wannan take haƙƙin demokaradiyya ne, saboda demokaradiyya ba a sani ba, akwai waɗansu a cikin jam'iyyar waɗanda suka fi shi quality ko kuma suka fi shi sanin makaman mulki, waɗanda za su iya yi wa 'yan Najeriya abin da ya cancanta su yi musu, kuma suna so za su fito takara yanzu, kuma suna cikin jam'iyyar nan, sun zo yanzu an riga an ce an riga an fitar da ɗan takara. Gaskiya gani nake yin hakan ba wani abu ba ne wanda zai haifar da ɗa mai ido, an taka haƙƙin demokaradiyya, tunda akwai 'yan jam'iyya waɗanda halittattun 'yan jam'iyya ne. Kamar yadda yake ɗan jam'iyya, haka su ma suke 'yan jam'iyya, suna da haƙƙi akan wannan jam'iyyar ta sauke masa nauyi. To yanzu jam'iyyar ta fito ta nuna cewa su su yi haƙuri ga abin da suka riga suka zartar. Ni ina ganin akwai kuskure a ciki. Kamata ya yi su fito su duba wannan maganan, su fito kamar tsarin yadda aka saba ake yi a yadda tsarin jam'iyyar ya kasance, cewa a fito a yi primary election, wanda ya samu nasara a primary election ya kasance shine dan takara.
Na'am, to honorable, idan na dawo gare ka, akwai jaridar Daily Trust ta kawo wani labari ke magana cewar a matatar mai Dangote ta ƙara rage farashi har karo wato shida kenan, wanda kuma karki take magana kan cewar ita jaridan 'yan Najeriya fa har yanzu dai bayan rage wannan farashi suna ji a wato a jika. Kamar yadda jawabinka kafin mu je ga shi comrade ka yi magana kan to in bai cin zuwan su Dangote da sauran su BUA da wasu al'amuran taɓarɓarewar su ya wuce ga haka, kana kallon shi rage wannan farashin da Dangote yake yi lokaci ba lokaci, ba ko 'yan Najeriya kamata su yaba ba?
A ƙwarai kwa, dole 'yan Najeriya su yaba. Duk gaskiya mun yaba ma shi Aliko Dangote da tausaya ma 'yan Najeriya yake, wai ba don man ɗanyen man farashin shi ya ragu ba ne, a'a, yana tausaya ma 'yan Najeriya ne Ga halin da ake ciki yasa yake ragewa, kuma shi ma ya ƙara bunƙasa kasuwancin shi, ka gane ai, saboda ita kasuwanci akwai abin da Bature yake cewa turnover.
bisa ga halin da suke ciki.
Turnover ɗin nan ita tafi kawo riba da bunƙasa kasuwanci. Kar ka manta cewa Aliko Dangote yana cikin Dangote Group, yana cikin stock market. So a stock market ɗin nan za ka ga akwai masu sa hannun jari, kuma kullum ana samun riba, ka gane ai.
Yana da wahala ka ga Dangote Group ya ɗan yi asara ko ya ɗan faɗo da yawa haka, sai dai ɗan kaɗan.
Ɗan abin da ba a rasa ba.
Ba za a rasa ba. So Aliko Dangote dole mu yaba mishi, kuma dole mu mishi godiya don mun ji daɗi da ya kori ita hukumar NNPC da ta azabatar da 'yan Najeriya
Ba lokacinta ne lokacinta ne yayi ta tafi ba.
Shi ya kore ta.
Shi da kanshi?
Ƙwarai ku, ai ita kasuwar ai competition ne, gasa ne. So ba za su iya gasa da shi ba. Refinery su guda uku babu ɗaya da yake aiki, kuma duk kuɗi ake narkawa kowace shekara, biliyoyin nerori ake narkawa. In ka tattara refineries ɗin nan guda uku, kusan trillion suke ci.
Kwanaki ake taya cire na Gwari da na Fatakwal sun kama aiki, ina maganin ta kwana?
Ah, wa ya gama?
To.
Duk wanda suka je ɗaukan man ma ba su samu man ba. Man da aka siyo a ƙasar waje ake ɗora musu, kuma ba za in sun kawo ba za su iya su sayar ba, saboda Dangote ya fi arha, ya fi inganci, ya fi kyau. So shi dama Dangote abin da ya yi wannan ɗin shi, focus ɗin shi, wato hangen wanda ya yi zuwa ƙarshen 2025 ɗin nan, ka gane yayi, in kasuwar tana garawa sosai, yana iya mai da shi, yana iya ya karya farashi ya koma har irin 500, 600, ka gane yayi. Zuwa ƙarshen 2026 zai iya mai da shi zuwa 300 zuwa 200, har idan kasuwancin yana inganta, ka gane yayi. So wannan shine tsari. Kuma Aliko Dangote bai hana wasu su sai da nasu kayayyakin ba, ka gane yayi. It's a free market, ka gane yayi, free market economy ne. Kowa zai participating kuma kowa zai samu abin da yake zai samu. Ya ingancin kayanka ko yawan kayanka a kasuwa, ya kasuwancinka shine ribarka, kuma shine wannan ɗin kasuwancinka. Amma alhamdulillahi, Allah ya ba mu irin su Dangote. Inda bai ba mu su ba, da Najeriya nan da ta tsaya cak. Da gwamnatin Muhammadu Buhari, tun da APC ta hau gwamnati, da ta Muhammadu Buhari da ta Bola Ahmad Tinubu, babu wani abin ci gaba na kasuwanci da suka kawo ma Najeriya sai ciyo bashi.
To amma yan Najeriya suna kallon cewar shi kan shi Dangote rage farashin da yake yi ba magana ne a ce ya dawo 500 ko 400 ba, sai dai a ce kan magana ne ₦10, ₦15. Suna kallon wani abu ne wanda kawai kan ma makale yake.
A to, idan ɗan Najeriya ya faɗi haka, ai sai ya tuna lokacin da aka cire subsidy nan, nawa litan man ta kai? 1300 har da 500 a waɗansu wurare, a waɗansu jihohin har da 700. So yanzu ya koma 900 da wani abu. Ai ko ba ka son Dangote, ai dole dole a matsayinka na ɗan Najeriya ka yaba mishi yadda ya yaƙi waɗannan miyagun da suka shaƙe waɗannan maƙogaran 'yan Najeriya, suka hana su mai da wutar lantarki, kamar hukumar NNPC, ka gane yayi. So ko ₦50 ya rage, ko ₦10 ya rage, ko ₦5 ya rage, farashi da yana komawa ƙasa. Ya gangaro daga 1,200 a Abuja, 1,300 a Kaduna, 1,500 a Kano, 1,700 a Maiduguri, 1,800 a Bayelsa da wannan ya suke ce mishi, Rivers, Imo State, su Anambra, su ina ne, ya dai sauko har ya gangaro ₦900. Akwai a wannan naira rage ₦10, ₦5, ₦50 ɗin nan, har shi zai gangaro ya mai da shi 800.
To akwai yiwuwar kamar shi kamfanin man NNPC shi ma ɗin kila zai ƙara rage nashi farashin?
Ya yi, NNPC ba ta ma iya tacewa ai. Sayarwan kuma ya gagara saboda babu kuɗin. Sun sace kuɗin ai. Babu kuɗin da za su iya su tace mai ko kuma su sake siyowa. Tunda ko sun siyo da kuɗin da ko da kuɗin man, idan ka zo ka sauke shi, Dangote ya sauke nashi, NNPC tana siyarwa 1,200, Dangote yana siyarwa dubu ɗaya naira 900. Ina za ka je?
To.
900 za ka je, na ranka da wani NNPC da bata da wani amfani, da bata da wani amfani, da manta ma ƙonawa yake.
Za mu je hutun daga lokaci da muka dawo kwamar za mu dora da gare ka. Masu kallon mu, kuna tare da sashen na Kaftan TV. A ce wannan shine shirin jaridu da ke zuwa mu kai tsaye. Kun ga yadda muka muku shirin jaridu rana a yadda muka shawo da baki muka fafata da su a game da wato wasu muhimman kanun labaran da suka shafi wannan jarida namu na wato wannan rana ta masu kallon mu, yanzu za mu je wani lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗora. Za mu buɗe layi kuma domin ku shigo ku tafi albarkacin bakin ku, ƙarin haske ko kuma tambayoyi ga bakin namu. Ku dakace mana da wannan ba da jama'a ba.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku.
Tujawa masu kallon, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. To yanzu kuma lokaci ne da ya ga nan buɗe layukan mu da ke gabatun gaban kun talabijin ku domin za ku shiga ku tofa albarkacin bakin ku.
To na barkamu da dawa, comrade. To yanzu kuma ga wani mai kira na farko, bara mu ji waya kan layi. To bisa ga dukkanin alamu marasa wato wannan kira dai, ga layin mu na gaba aka ku za ku shiga domin ku kira. Ga wani kuma kan layi. Da wa muke tare? Da wa muke tare?
Yawa da koro, kai tsaye kana tare da SMB Honorable Gajo, barka da ƙoƙari.
Barka da
SMB, kwana da yawa.
To alhamdulillah, kai tsaye ina kiran ku daga jihar Kano.
Na'am, to muna tare da kai.
Na ɗauko labarai da dama masu muhimmanci, amma dai bari mu kalli saboda yanayin lokaci. Bari mu kalli wannan wato ba da kai bori a hau ga gwamnonin jam'iyyar APC, domin ina iya cewa gwamnoni ba 'yan jam'iyyar APC ba. Domin babu wani gwamna da muka ji ya yi taron jin ra'ayin al'ummarsa kan wato endorsing ɗin mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Ahmad Bola Tinubu a zaɓe na gaba mai zuwa na shekara 2027. Duk da cewar tsarin jam'iyya din ne cewar dukkan wani gwamna a jihar shi ne shugaba. To kaga kenan za mu iya cewa stakeholders na jam'iyyar APC sun bayyana wa duniya ra'ayinsu. Wannan kuma dama ce ga jam'iyyun adawa shi abin da ya dace domin ceto ƙasar daga cikin halin da take ciki, musamman ta ɓangaren tattalin arziki da kuma ɓangaren tsaro. Misali, idan ka haɗa ƙuri'un nan gaba ɗaya da Asiwaju Ahmad Bola Tinubu ya samu a zaɓen shekara ta 2023, za ka ga cewar a to ai da ƙuri'un wato Atiku Abubakar da ƙuri'un Peter Obi da ƙuri'ar wato Kwankwaso, in ka haɗa su gaba ɗaya kusan su ne ƙuri'un da suka kawo shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari shekara ta 2015 misali. Kenan idan suka haɗa ƙarfi go guda, domin Asiwaju ya ci zaɓe ne da kaso 66.61, sannan Atiku Abubakar yana da kaso 29.7, shi kuma Peter Obi yana da kaso 25.4, a Kwankwaso yana da wato a kaso 6.23, sai kuma sauran jam'iyyu da suka biyo baya da kaso 2.7. To idan za su yi abin da ya dace, tunda yana nuni da cewar kamar jam'iyyar APC bata gane har yanzu cewar ba kowa ba ne faɗan jam'iyya a Najeriya. Sannan kuma idan ma kowa ne ɗan jam'iyya, akwai fa jam'iyyun adawa. So saboda haka dama ne ga asalin su wato a asalin jam'iyyu kenan na adawa su yi dukkan mai yiwuwa wajen tabbatar da, dan yanzu ba haɗin baki ake nema ba, haɗin kai ake nema. Idan sun yi abin da ya dace, watakila ma iya cewar ita kan APC watakila kakarta ta zo ƙarshe, za ta karɓi kiyamarta a hannun hagunta. Idan kuma sun zo da son rai, to shikenan za a ci gaba da zama a yadda ake har sai lokacin da Allah ya ga ya kawo mana lokacin da kuma za a zo a kawar da wato irin wannan shugabanci wanda yake duk kaso 68 na 'yan ƙasa ba sa jin daɗin shi. Ina muku fatan alheri, Honorable Gajo, Allah ya yarda kai gida lafiya. Na gode da wannan dama da aka bani.
SMB da ya kira daga jihar Kano a daidai wannan lokaci. To ga kuma wani mai kira na gaba, bara mu ji waya kan layi. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah taimaki Malam Yusuf Lakoro, ina ma fata.
Na'am, to Suleiman Adeba, muna tare da kai.
Da kai da babban yaya da Gargajo.
Na'am, to yana jin ka.
Allah saka da alheri. Kuma ni ma na dubi wannan labari da ita jam'iyyar APC take ta wawura har ta rashin gaskiya. Kuma tabbas duk wanda kaga ya koma jam'iyyar APC, wallahi kamar yadda mu muka iya rantsuwa, su da za su iya rantsewa yadda muke iya rantsewa mu ce babu wani abun arziki da sun ka gani sun ka faɗa wannan jam'iyya. Da za su iya, da ka sha mamaki irin wanda za su za a kama an koma jam'iyyar APC ba don ci gaba ba, sai don ci gaban kansu da 'ya'yansu. Yanzu ina tabbatar maka yanzu mu
Kama ba ganin yabawa ne da salon mulki na Tinubu sa ake rubutun koma jami'ar APC?
Na?
Yabawa ne da salon mulkin Tinubu sa ake koma jami'ar APC?
Wallahi ba ya ba ba ne. Kawai dai ka san mutunan, musamman mutunan arewa, shi in dai za a bashi mulki ko kuma za a bashi kuɗi, to rayuwa ko wace iri yana iya salwantarwa domin irin wannan, kuma zai iya biya ma kowane irin mutum buƙata in dai ya samu irin wannan. Ba mu yi masa jam'i ba, amma dai kam mai yawancin mutanen arewa 'yan siyasan mu, wallahi ba su abu domin ci gaba ko domin al'ummar, sai dan abin da za a ba su. Yanzu mu da muke na babban birnin tarayya Abuja, a ƙarƙashin wannan shugabanci na rashin yin daidai na APC, wallahi 'ya'yan mutum cikin azumi har yanzu ba sa zuwa makarantar firamare har ila yanzu.
Suna nan zaune a cikin gidan.
To saboda me?
Wanda an kawo irin wannan tozarci, su 'ya'yansu suna can suna karatu.
Saboda me yasa ba sa zuwa firamare?
Na?
Na'am, je ka, muna jin ka.
To don haka wallahi duk abin da yi da kai ba abun alkhairi bane, kuma duk mutumin da zaka ga yanzu ana cikin wannan guguwa ya koma da APC, ba alheri ya kai shi ba, ba ci gaba ya kai shi ba, daga aljihun shi sai
To muna godiya dai ba saboda akwai mutane a kan layi.
Wannan shine gudun mata, ku tashi lafiya daga Suleiman Magaji na asalin jihar Zamfara, Najeriya.
To muna godiya, Simon Adiba, da wannan kira naka. To ga ko mai kira na gaba kamun koma ga bakin nan. Ga muke tare.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa makoci na.
A makoci na, barka da safiyar Juma'a, barka da ƙoƙari. Ina ma babban bako, duk da yake ne yanzu ya wuce babban bako a wannan gida, Habib Jaju, barka da zuwa wannan gida mai albarka. Allah ya saka mishi da alheri.
Amin, amin, muna tare da kai.
Abu mai kantin sauƙi daga Dabai.
Lallai ni abin da zan tafi in dai
Kaɗan ƙara daga murya, aboga.
Yau na ce abin da zan tafi akan shi, akan wa'annan jam'iyyu. Kamar su irin su Peter Obi ɗin nan da su Kwankwaso ɗin nan da su shi mataimakin tsohon mataimakin shugaban kasa da irin wayannan jam'iyyu ɗin nan, inda a ce wayannan mutane za su haɗa kansu, su haɗa kai kuma na gaskiya, ba na munafunci ko na cin amana, to ina mai tabbatar maka wannan jam'iyya ta APC mutanen Najeriya da yanzu sun gaji da ita. Ta kasance kamar sa takalmi ne, dole dole sa takalmi. To amma mutanen Najeriya sun gaji ta, lalle za su iya kawar da wannan gwamnati, kuma in Allah ya da muna sa ran cewa za a samu ci gaba. Amma lalle lalle in har ba haɗin kai na gaskiya har cikin zuciya, to wannan gwamnatin fa a yadda take so ta zarce fa, ina ganin ba abin da zai iya taka ma wannan gwamnatin zarcewa sai dai in shi shugaban kasan gabaki ɗayan shi mutuwa yayi, mataimakin shi to ya tafi. To wannan shine abin da za a yi kan kenan. Sai maganar man fetur na da ke ƙara sassautowa, gaskiya a wannan fannin muna jinjina ma Dangote, muna kuma godiya gare shi. Ina mai tabbatar maka Lukoro, in banda kamfanin man fetur na Dangote ɗin nan, ina mai tabbatar maka man fetur ka ce a yanzu ana shan shi akan kusan naira 3,000 ko 3,500, tunda a yadda ta taho gwamnatin nan ta taho ba arzikin akan cewa za a tallafa ma talaka. Amma samun kamfanin man fetur na Dangote ya taka ma NNPC birki, ya taka ma gwamnatin tarayya da kare-karen da za ta zo talakawa. To muna jinjina mishi kuma Allah ya saka mishi alheri, kuma muna son irin kamfanoni irin wannan su shigo ciki domin su ƙara kawo mana sauƙi a Najeriya. Allah ubangiji mu Allah ya kawo mana shugabanni wanda za su taimake mu, su albarkace mu. Ku tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Kaduna.
To Abu Oga, muna godiya da wannan gudunmawar naka ne nan lokaci. To kuma wani mai kira na gaba, bara mu ji da me ke tafi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa ta'ala barakatuh. Da muke tare?
Alhaji Yusuf, kana magana da Mu'azu Shu'aibu Adam, ciyaman na riko na jam'iyyar PRP na jihar Plateau.
To masha Allah, muna tare da kai.
To ba zan tafi kai tsaye ga maganar abin da ya shafi siyasa 2027. Wato 'yan ƙasa talakawa iri na irin kamalan Yusuf, wato mu kwantar da hankalinmu. Wato yanzu kan ni in na ji ma mutane talakawa na ta da jijiyar wuya ma, ni abin mamaki yake ba. Yanzu ka ɗauko irin Abdullahi Umar Ganduje, irin gwamnan Nasarawa, irin gwamnan Niger, irin su George Akume sakataren gwamnati da sauransu waɗanda duk suke wannan gun. Tsakani da Allah sun damu, suna jin irin raɗaɗin da muke ji kama da rashin lafiyar mu idan mun je asibiti, suna jin raɗaɗi irin raɗaɗin da muke ji idan mun kai yaran mu makarantu tun daga firamare zuwa higher institution, suna jin raɗaɗin zafin da muke ji idan mun je noma mun haɗu da 'yan ta'adda sun ce ba za mu yi wannan noman ba sai mun biya mu shuka, sannan sai mun biya mu girbe. Suna damuwa da irin damuwar da tsaron nan yake damun mu, wanda mu gidanmu ko dan banga babu, amma su kuwa ga jami'an tsaro na. To saboda haka wannan magana tasu sun faɗa ne na ra'ayinsu, kuma a matsayin su jam'iyyar APC da suke amfanuwa da wannan gwamnati, amma talakawa iri na irin Kamala Yusuf baya amfana da wannan gwamnati. Dalili kuwa shine abu huɗu da kullum muke faɗa muke tsayuwa a kan shi: ka ba wa ɗan ƙasa tsaro, ka ba shi harkar ilimi, ka ba shi harkar lafiya, ka ba shi harkar noma. Yanzu a abu hudun nan da na lissafa, Malam Yusuf, da ni da kai da irin masu sharhin nan, wane ne wani abu huɗu ne yanzu a irin mu talakawa muke samun shi da sauƙi? Babu. To saboda haka a wannan abun hudun da muke sa muke shan Wahala da shi. Wa'annan da na lissafa maka sunansu a baya ba su isa su zo su ce mana suna tunkarar ɗaya ba. Saboda haka kira na ga talakawa 'yan ƙasa, mu gyara ƙuri'anmu da kyau. Waɗannan duk wani gwamna da kake ganin yake tinkawo, tinkawon shi talaka. In sanata ne, tinkawon shi talaka. In shi sakataren gwamnati ne, tinkawon shi talaka. Amma yau yanda muke ji a jikinmu ake mana kashin balangu a gwamnatin jam'iyyar APC, kai in talaka ma yanzu ya ce zai zo ya zaɓi gwamnatin APC, to ba sakatiri ya cancanci a kai shi ba, amma akwai sakaten to ya cancanci a kai.
To amma ana ganin ita ma PRP kamar za ta koma APC ne ko?
Allah ya kiyaye, haba.
To muna godiya, muna godiya, da fatan za a yi sallan Juma'a lafiya da wannan gudunmawa naka, dan mutanen wato Plateau Jos. A kwamar idan na zo dawo gare ka, ka ji kaɗan daga cikin masu kira, ban san me za ka ce ba.
Alhamdulillah, ai mu dama kiran da muke yi a lokaci ne da muke so al'ummar Najeriya ta ƙara, mutane su ƙara buɗe idan su san inda wannan gwamnati ta sa
gaba. Ga wani mai kira na gaba, bara mu ji wa ya kalla.
Na koma can.
Da wa muke tare?
Salamu alaikum.
Wa
Ina magana da Alhaji Lawal Abubakar Bodinga.
Na'am, to kwana bi dan mutan Sokoto.
Eh Yusuf, barka da yau, ya aiki, ya haƙuri?
Alhamdulillah, ya kwana biyu?
To sai alheri wallahi.
To masha Allah, muna tare da kai.
Yawwa, ina wa bakin ku barka da zuwa wanga hili na taimakon al'ummar Najeriya. Na faɗakar da su da wayar da su waɗanda sahiya ta waye. Mutane su fara diban gabas kayan su dibi yamma.
To.
Dangane da su ainihin gwamnonin APC waɗanda tattara al'umurkansu suka ce sun goyu bayan shugaban ƙasa Tinubu 2027, cewa ko shekara 2 bai cika na milki ne ba. To ina kira ga dukkan waɗanda gwamnonin da su dibi abin da talakawansu suke kusa da su, waɗanda suka kuka suna wayo su Allah wayo su kansu. Ni dai a matsayina na ɗan jihar Sokoto State, na san akwai Sabon Birni ba ta zaune lahiya, akwai Isa ba ta zaune lahiya, akwai Bafarawa ba ta zaune lahiya. Cikin satin gama da na wuce an tadda garuruwa sun yi 70 da wani abu sun gudu sun dawo inda suka toma za su samu zama lahiya. Shin a ƙarƙashin waɗanda shugabancin na Bola Tinubu za a ci gaba da taya haka Najeriya, a ce an goyi ba ne, babu hamayya, babu komi, a ci gaba da mulkin jama'a ana harbin mutane da bullet suna mutuwa gonakinsu, ko a ƙarƙashin su suna samun kuɗaɗen allocation ƙarƙashin aljihun gwamnatin tarayya, suna hawan jirgin sama, suna da masu hukunsu, in sun yi ciwo waje suka aka treating ɗinsu? Saboda haka 'yan Najeriya su kwantar da hankalinsu, da waɗanda ka decamping suna koma jam'iyyar APC da waɗanda ka shirin su koma, dukkansu ba su a ƙuri'un Najeriya ba. Su sun ka tayi ƙuri'un Najeriya ba su yi wurin Tinubu ba. Kuma shi Tinubu yana da hankali ai na gano abin da an siyasan Najeriya. Ya san an wa Jonathan haka lokacin zaɓe ne, Botrasi yake mutum 20, gwamna 20 da kusan ɗai misali sun ka goyi baya ne, amma ina Jonathan ya waɗi? Kuma gwamma ma kwanan milkin Jonathan da wanga milki na raye da aka yi. Ni an ce in zaɓi kwanan Jonathan, shi ya shugaban ƙasa, ina jiwa mai ƙuri'a so tiriliyan 40, ban jiwa ma wanga ko daga ƙuri'a ya shugabance ni ba. A matsayin hitinar da nika fuskanta cikin ƙasa ta yanzu, ta ɗiyana suna samun matsalar karatu, cikin ma ina da abin yi. A matsayin wutar lantarki yanzu kana saurare na injin ni ta suwa in bi wanga shiri, kana jin kukan injin ga. Wutar ba ka samun ta ma balle ka saurari ko 'yan jarida, balle a wayar da kan jama'a ga inda aka kwana, ga inda an ka tashi. Sai ma an kawo wutar kana kan kallo a ɗauke ta sama da hankali. To muna yanzu Allah ya taimaka muna samu mu dage sai mun tadda injin, mun ji abin da gidan talabijin na Kaftan TV ka faɗi game da ƙasa, mu wayar da kan wasu waje wanda ba su iya samu ga labari. Saboda haka duk wanda ya tsaye jam'iyyar APC shi ɗaya ta ba da 'yan Najeriya ta
ba. Ba ganin kaman yaba ne da salon mulkin shi Tinubu yasa ake ta tururuwa koma jam'iyyar APC.
Wala ana yabawa da hawan farashi, tsadan man fetur, rashin tsaro, Asibituttukan mu sai kasa sai su ma ka haɗe hancinka saboda wari na Najeriya. Sa'an nan ga mutanen karkara suna wacewa, suna dawowa birni suna zama, wanda yake mutanen karkara suka noma abincin da muka ci, suka kiwon kajin da muka ci, suka kiwon dabbobin da 'yan matan mu sun haihu mu sai suna. To bila za su dawo su zauna ko ina? Saboda haka su ji tsoron Allah, su yi ƙoƙari su gyara ga ƙasar. Wagga ƙasar ta su ta ba ta kowa ba ce. Sannan dangane da kai tsaye, dangane da Dangote yadda ya rage ma mai kuɗi, Ubangiji Allah ka saka mai da alheri.
Amin.
Allah ka tsare mai dukiya ta yi. Kuma Allah, duk wanda adda wata manuwa ta taimaka ma Dangote game da harkoki ne su tafi ƙasar ga ta zamna laya, Allah ka taimake shi.
Amin. To muna godiya
wanda duk adda wata manuwa game da durkusar da kamfanin Dangote ko ka mai matsala, Allah shi kare da shi.
Amin.
Kuma Allah shi muku jagora gidan wannan talabijin mai albarka.
To Muna godiya da wannan kiran naka.
Da fatan Allah ya kara muku basira da lafiya ta yadda ayyukan ku kan kari don albarka annabi.
Amin.
Allah shi mana canji na alheri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na gode.
Amin. To da fatan za ka yi sallan juma'a.
Sunana Lawal Abubakar Bodinga.
Na'am, to da fatan za ka yi sallan juma'a lafiya. To yanzu kuma ga mai kira na karke, daga shi za mu koma ga bakin mu, sai kuma mu karkare a wato shirin namu. To gashi dai wanda kuma ya kira a wato marasa shi. To ga mai kira na karke, za mu daga da wa muke tare?
Kana tare da Ali Ibrahim Bauchi Kankare.
Na'am, to Malam Ali Ibrahim daga Bauchi, muna tare da kai, a taƙaice.
Wato a taƙaice, wato mu ba mai bakin cikin duk waɗannan mutane suna koma APC ba.
To dalili?
Ka gane? Dalili kuwa shine kai ka san cewa da talakawa ne suke umumi suke koma APC, damuwa mu rasa ina ne za mu shiga a ƙasar nan. Da sai mu ce talakan Najeriya dama bai damu da kansa ba. Amma waɗannan azzalumai wanda su suka nakasa ƙasa, su suka kwashe dukkan dukiyoyin talakawa, suke abin da suka ga dama, duk sun koma, kar ya kama su. Me ya damuwan mu? Eh? Me ya damuwan talaka a Najeriya duk waɗannan sun koma APC? Tsakani da Allah, mu yanzu ba maganar jam'iyya muke ko APC ko PDP ba. Muna maganar kowace jam'iyya mutanen nan suka taru, su waye za su ceto Najeriya a halin da ake ciki? Ka fahimta? Su waye za su ce? Ba duk albarkan wannan gidan talabijin naku mai albarka ba za mu samu bakin faɗan abin da duniya take ciki? Babu. Kuma don haka ka sani cewa komawansu APC ba shine damuwan 'yan Najeriya ba. Ba talakawa ne suke umumin kowane state suna komawa ba, saboda damuwar ta talakawa ne. Damuwar kuma su talakawan Najeriya su suke jin abin da suke ji, ba wa'annan mutane ba. Wa ake maganar su? In suka ga dama ba APC ba, su je su ɗauki Tinubu ma su mai da shi su ce ya zama shugaban dindindin. Wannan damuwar su ne. Amma mu mun san cewa lokaci tana zuwa, talakan Najeriya kansa ya waye, ya san me yake yau. Talakan Najeriya insha Allahu Rabbi sai ya canja alƙiblan wannan gwamnati. Tun daga lokacin Buhari ake kashe mu har yau, kuma sannan ka zaɓi wannan jam'iyya.
To muna godiya da wannan gudunmawa naka.
Akan ne?
Muna godiya.
To Alhamdulillahi, mun gode wannan gidan talabijin naku na Kaftan da take ba da gudunmawa ta akan talakawa faɗi ra'ayinmu. Wallahi lokaci muke jira, Allah shi nuna mana. Za su gani hanya ta shiga ɗaki a wurin su, kaga tafiya ta kare.
Na'am, to muna godiya.
Alhamdulillahi, Allah ya saka muku da alheri, kuma ka gaya manyan baki Allah ya saka musu da alheri, mun gode.
Amin.
Sunana Ali Ibrahim Nomoles Kankere.
Muna godiya, Ali
Na'am, to muna godiya da wannan gudunmawa naka.
Yawwa.
Wanda kuma kai ne mai kira na karke da zamu ɗauka a cikin wannan shiri. A honorable, idan na dawo gare ka, tun daga farko da muka buɗe layi ka ji masu kira har zuwa wannan. Abu Oga shine mai kira na farko wanda yake magana kan cewar
A SMB ne.
SMB da ya fashin baki, Abu Oga biyo bayan shi. Abu Oga yake magana kan cewar in fa ba a yi wasa ba, a wato lalle ilalla ba gudu ba ja da ba, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zai ƙara zarcewa akan wannan kujera. Ban san wani nazari kai game da wasu masu kiran ba, kira-kiran da suka yi.
Wato duk masu kiraye-kirayen dukkansu sun ba da shawarwari masu amfani kuma wadda ya kamata a ce jam'iyyun adawa sun kula da su. Misali kamar na haɗin kai. Haɗin kai shine su haɗa kansu, su amince za su yi tafiya ɗaya akan ceto Najeriya da al'umman Najeriya a cikin wannan halin ha'ula'i da ake ciki. Kuma za su yi adawa da manufofin gwamnatin da ba su da kyau, da ba za su amfani talakan Najeriya ba ko ɗan Najeriya. Ka gane? Na ƙarshe shine daga ƙarshe su amince waye za su Yadda da shi, su goya mishi baya ya zama ɗan takara ya kara da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Duk da hankali ya karkata akan Peter Obi da Atiku Abubakar, to ina gani kamar babu ja a wannan tsakanin. A tsakanin Peter Obi, waye zai zama ɗan takara, babu ja. Ka gane yayi.
Wato an samu kyakkyawan fahimtar juna.
An samu kyakkyawan fahimta. Yanzu haɗin kai ake nema da kuma yadda za a ci gaba da adawa. Ka gane ai, ita adawa ita ce za ta nuna cewa lallai waɗanda suke neman mulkin nan za su iya su karɓi mulkin, kuma za su iya su ceto Najeriya da tattalin arzikin Najeriya da ita kanta Najeriya kanta. Ka gane yayi. Idan ka duba 'yan kwanakin nan, akwai shawarwari da ake yi da waɗansu jam'iyyu. Yau a yi da SDP, gobe a yi da ADC, jibi a yi da PDP. Ka gane yayi. Don last week ma PDP ta fito ta ce ita ma tana shirin shiga wannan haɗakar.
Haɗaka, na'am.
Ka gane ai. So kaga ana ƙara samun wannan. Kuma a jiya an yi taro wadda aka ba ma shi Rotimi Amaechi daman ya je ya yi rijistarin wata jam'iyya Ta daban, ka gane ai.
ta daban.
So kaga duka cikin tsari ne. Wasu suna cewa a koma SDP, wasu suna cewa a'a, a koma ADC. Ka gane ai. Wasu suna cewa a'a, duka a haɗu a jam'iyya ɗaya, kuma a ci gaba da neman rijista. To wannan shi zai sa irin wannan shawarwarin zai kawo mutane, zai baka mamaki yadda mutane suke ta tururuwan zuwa cikin wannan haɗakar. Wallahi tallahi zai baka mamaki, zaka san cewa 'yan Najeriya ba sa tare da APC.
To amma ganin karfa Tinubu zo ya musu doka ɗaya ya tashi su aiki.
Ai ba zai iya ba ne, ka gane ai. Ba zai iya ba. Saboda me? Saboda a cikin APC ma akwai waɗanda za su balle su dawo cikin haɗakar.
To Honorable, ba mu da lokaci, cikin saƙon ɗaya ko biyu, me kiran ka ga 'yan Najeriya?
Kirana ga 'yan Najeriya, kowa ya riƙe katin zaɓen shi, shine 'yancin shi. In ka zaɓi Bola Tinubu, ka zaɓi azabar ka har jahannama.
Hanallahi.
In ka kaɗa Tinubu, to ka zaɓi aljannar ka har abada.
Kuma idan na zo gare ka cikin saƙon ɗaya ko me sakonka?
Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah ga mai kowa mai komai, yadda al'ummar Najeriya suka fahimci cewa suka ƙara wayewa, suka ƙara fahimtar cewa waɗannan mutane masu manyan riguna da malam malam suna zuwa gurin shugabanni suna cewa mu ne kaza, mun haɗa wannan jam'iyyar domin za mu kawo maka ƙuri'a 100,000 kaza ko kuma dubu kaza, mu ne. Al'ummar Najeriya sun fahimci cewa su fa ba su komai bane ba, suna taka rawa ne da bazarsu. A mutane za su tsaya su duba su ga wane ne mutum jajirtacce wanda ya yi a baya aka gani aka yaba, kuma su duba su ce shi suke so ya zo ya maye musu wannan kujera ta shugabancin ƙasa, insha Allahu, a zaɓe mai zuwa na 2027.
To muna godiya da wannan gudunmawa inda kuka zo lafiya.
Ina ganin Comrade ba dan Katsina bane, shi yasa yake korafi.
Allah ya kuma da Ok, shi ba dan
Katsina sun ce ba
Amma yanzu na san ce akwai korafi.
Ai daga baya kenan.
To wasu kallon mu, duba da lokaci, duka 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 da haka kawo ƙarshen wannan shiri na sharhin jaridu. A bane hukumar ka tamti duka ɗauki nan kawo muku wannan shiri tun daga ranar Litinin zuwa ranar na Juma'a. Sai kuma baki na muka kasance wato da su a daidai wannan lokaci, Honorable Habib Gajo, sai kuma Comrade Mudassir Ibrahim Bichi, duka a madadin sai kuma inda suka sada mu da ku, ni Yusuf Shehu Bazazzagi dan mutanen lokacin da muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, a huta lafiya, ma salam.